Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Babura Hausa TV. Tashar da ke kawo muku daɗaɗɗen littattafan Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa tare da nishaɗantar da masu sauraro. To har yanzu dai muna nan a cikin littafinmu na Ƙaddara wanda ɗan Malam Babura ya wallafa. Kuma idan masu biyar da mu basu manta ba, a episode 13 da ya gabata mun kwana inda muke cewa farin cikin ahali da yawa ya salwanta tare da rusa tushensa, musamman family ɗin Alhaji Bashir da ƙaddara ta yi musu wani wawan ɗauka. Ahali mai cike da farin ciki da walwala haɗi da jin daɗi. Ina Halima, Halima mai kyakkyawan mafarki na ganin ta zama likita domin taimakon al'umma tare da auren wanda take so kuma ya fahimce ta. Ahali mai nutsuwa da rufin asiri, gidan da kowa yake son raɓuwa da su domin farin jini da iya mu'amalarsu. Amma yau gashi sun tsinci kai cikin wata ƙaddara mai muni, sun tarwatse babu tabbacin ganin juna. Ahali mai mutum huɗu, amma yau gashi rana ɗaya biyu sun koma ga mahalicci, biyu kuma ba su san inda suka dosa ba, sun warwatse. Wanda su kansu fatan mutuwar suke yi, musamman Momi da ke hannun 'yan ta'adda cikin ƙasƙanci ba tare da sanin me gobensa za ta zo da shi a gare ta ba. Musamman da take tunani akan Halima da tunanin ita kuma kowane hali take ciki, ko kuwa ita ɗin ma sun kashe ta ne, ko kuma dai ta gudu. Sannan idan ta gudu ina za ta je, domin ta tabbatar mijinta dai Alhaji Bashir ya mutu, Kairat kuwa akan ƙirjinta Allah ya karɓi rayuwarta. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ƙaddara episode 14. To shi ma a ɓangaren sa Kamal cikin tashin hankali yake, inda tuni su ma suka shiga sahun masu yin gudun hijira daga garin nasu suka nufi cikin yankin garin Katsina. A maƙurar razana yake da fargaba, lokaci guda ya tuno da masoyiyarsa Halima, ai tuni gaban Kamal ya yi mummunar faɗuwa. Ya shiga sake-sake da tunanin ko a wani hali Halima take. Ya dai san tabbas su ma sun yi gudun ceton nasu ran kamar yadda kowa na yankin ya yi, bare kuma masu da suke kusa da gidan man da aka banka wuta. Don haka dole sun fi kowa shiga firgici da tashin hankali. Wani irin hawaye ne suka fara sauka a fuskarsa masu ɗumi. Ya sauke wata iriyar malalaciyar ajiyar zuciya. Zuciyarsa na sake-sake da ƙoƙarin hasaso masa halin da Halima da 'yan gidansu suke ciki. Cikin biyu dai dole za a yi ɗaya, ko dai suna cikin waɗanda 'yan ta'adda suka kama, ko kuma sun samu nasarar guduwa sun yi wani gurin. Ita kuwa gwamnati a nata ƙoƙarin ta tashi tsaye ne wajen ƙoƙarin kai ɗauki inda abin ke faruwa. Aka turo da tawagar sojoji na musamman tare da motoci ambulance da na kwashe gobara da na kashe gobara. Sai dai lokacin da sojoji suka ƙarasa, tuni 'yan ta'addan sun gama ɓarnar da za su yi, sun kama gabansu sun gudu, sun kashe na kashewa, sun ɗauki na ɗauka, masu rabon wahala sun jikkata. Nan aka yi ta jigilar waɗanda suke kwance, wasu babu rai, wasu cikin jini, ana ta jigilar su zuwa asibiti, inda aka wadata yankin da sojoji tare da zuba jami'an Mopol suka riƙa sintiri suna dawo da waɗanda suka bazama cikin firgita. Cikin ayarin dakarun da aka turo don kawo ɗauki yankin kuwa, su ne suka tsinci gawar Kairat kwance a gefen hanya, suka ɗauke ta aka haɗa cikin gawarwakin da suke asibiti, aka yi musu sutura aka binne su, waɗanda kuma suka jikkata aka shiga yi musu jinya. Washe garin ranar gwamna da kansa ya zo asibiti, inda shi ma ya shiga cikin damuwa da tashin hankali na ganin abin da ya faru da waɗanda ke kwance cikin mawuyacin hali da gawarwakin da aka haɗa za a yi musu sutura. Gwamnati ta kaɗu ƙwarai da faruwar wannan mummunan abu, domin abu ne da ba a taɓa ganin makamancinsa ba. Rashin imani da tausayi da ba a taɓa ganin makamancinsa ba. A nan kuma gwamna ya yi kira ga hukumar tsaron jihar da lallai su yi duk mai yiwuwa wajen kuɓutar da waɗanda ke hannun 'yan ta'addar, tare da neman agajin gwamnatin tarayya da ɗaukinta kan wannan al'amari. Kamar da Allah ya kuɓutar a cikin lamarin, wanda suka yi gudun hijira zuwa Katsina, kullum cikin bibiyar lamarin yake wajen ƙoƙarinsa na samun labarin Halima da inda suka shiga.
Ai mutuwar zaune ya yi tare da cillar da wayar hannunsa cikin firgici lokacin da ya hango gawar Daɗi. Daɗin su Halima ne cikin gawarwakin da hukumar tsaro ta wallafa a shafinta na Facebook tare da tabbatar da mutuwarsa. Kamal ya shiga yanayi mara daɗi har yana neman zaucewa, da ƙyar aka samo kansa. Amma lamarin da ya ƙara tsorata shi shine na rashin samun masaniya akan Halima da mominta. Sai dai zuciyarsa ta fi nuna masa da su ma sun yi gudun hijira ne domin ceton nasu ran. Ko kaɗan zuciyarsa ba ta raya masa cewa za su kasance cikin waɗanda 'yan ta'adda suka ɗauka ba. To a nata ɓangaren ita ma gwamnatin tarayya da kanta ta nuna damuwa da yadda al'amarin ya faru, don haka ta ba da umarnin ƙara yawan adadin jami'an tsaro a yankin tare da tawagar da za su shiga atisayen kuɓutar da waɗanda ke hannun 'yan ta'addar, tare da warware wani kaso na kuɗi domin kula da waɗanda suka yi gudun hijira domin su samu 'yancinsu su ci gaba da rayuwa, tare da ba da diyya ga iyalan da suka rasa rayukansu a cikin wannan lamari. Ba tare da ɓata lokaci ba aka samar da rundunar haɗin gwiwa da mabambantan jami'an tsaro da za su ceto waɗanda ke hannun 'yan ta'addar, kuma alhamdulillahi atisaye ya yi nasara, inda jami'an suka shiga dajin cikin ƙwarewa da salo na yaƙi, suka shiga cikin salon sunkuru da dabarar kwanton ɓauna. A haka suka sammaci 'yan ta'addar, suna musu ɗauki ba daɗi, suna yi musu salon yaƙin ɗauki ɗaiɗai. Daga ƙarshe dai suka dirar musu gaba ɗaya a ƙaramar maɓoyar tasu, suka kashe wasu, wasu kuma suka gudu da ƙyar. Suka fito da mutanen da ke tsare a hannun 'yan ta'addar. Sai dai kash, ashe wannan sansani na 'yan ta'addar ba shi kaɗai ba ne, suna da wani bayansa. Don haka su raba mutanen, wasu suna nan, wasu kuma suna can. Ɗaya sansanin nasu wanda shi ne babba, shi ne ko babban gurin ɓuyan nasu, kimanin mutum 70 ne daga cikin waɗanda ake sa ran suna hannun 'yan ta'addar aka kuɓutar a wannan atisayen, kuma cikin waɗanda aka kuɓutar har da momin su Halima. To masu sauraro, za mu kwana nan sai kuma mun haɗa episode na gaba. Ku bayyana mana ra'ayinku a kan labaran da muke kawo muku. Muna yi muku albishir masu bibiyar wannan tasha tamu ta Ɓaɓura Hausa TV. Muna yi muku albishir da sabuwar ƙungiyar marubuta da aka fitar da ita, wato Hantsi Writers Association, mai laƙabi da Hanwa Association. Ƙungiya ce da aka kafa domin wayar da kan masu rubutun batsa domin su gane illarsa su daina yi, tare da wayar da kan masu karantawa domin sanin illarsa. Ƙungiyar dai ta ɗauri aniyar kawo muku sahihan labarai ingantattu masu ilmantarwa da faɗakarwa, zamantakewa, mu'amala, soyayya, kai da duk wani fanni na rayuwa domin nishaɗinku da jin daɗinku cikin ilmantarwa da girmamawa. Ƙungiyar kuma ta ƙudiri niyyar inganta harkar rubutu tare da tallafawa ƙananan marubuta wanda suka fara da wanda ba su fara ba domin cikar mafarkinsu na zama marubuta. Ina marubuta da makaranta, ku yi dafifi, ku mora wannan ƙungiya ta Hanwa baya, ku ba ta gudunmawa domin ta kai gaci a cikin kyawawan ƙudurorinta da ta ɗauko. Allah ya yi wa jagora a cikin wannan al'amari. Allah ka zama gatanmu.